لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Lahadi 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratu Ghafir. Yau za mu tashi aya ta 82. Insha Allah mun zo ƙarshen sura, saura aya uku mu kankare sura, aya huɗu insha Allah. Afalam yasiru fil ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Mun ji cewa wannan sura sura ce ta Makka, kuma tana koyar da tauhidi, kuma tana koyar da yadda ake tattaunawa da waɗanda ba su imani ba. Tun daga farkon sura ake ta kiransu, ake jan hankalinsu, a yi amfani da rububiyya domin a tabbatar da uluhiyya, a kira su a faɗi abin da suka faɗi, su ma a faɗa musu ansa. Allah ya ce, afalam yasiru fil ardi, shin bancin waɗannan ayoyin da aka gaya musu, wanda muka karanta jiya, na halittar dare da yini, halittar sama da ƙasa, halittar mutum atwar, yana nutfatan, sannan alaƙatan, sannan ya dawo ya koma tiflan, summa ya koma shekarun kuhula, sannan shekarun shekuha, Allah ya karɓai. Da duk ayoyin da Allah ya yi nuna musu, waɗanda wasu ayoyin akan kansu ne, wa fi anfusikum afala tubsirun. To bancin waɗannan ayoyin, sai Allah ya ce, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Shin ba za su yi tafiya ba a bayan ƙasa domin su ga menene aƙiba, menene ƙarshen waɗanda suka kasance kafin su? Irin wannan kira Allah ya yi musu shi a baya. Yace kanu akthara minhum, waɗanda suka wuce a baya sun fi su yawa, mutanen Makka ba su da yawa, wa ashadda quwwatan, sannan sun fi su ƙarhi, wa atharan fil ardi, sun fi su barin gurabu waɗanda ke nuna waɗanda suka zamna nan masu ƙarfi ne, masu ilimi ne, masana ne, waɗanda aka yi musu tamkini ne a bayan ƙasa. Amma duk da haka nan, fama aghna anhum ma kanu yaksibun, abubuwan da suka kasance suna aikatawa ba su wadatar da su da komai ba. Watan duk wannan kira ne ga mutanen Makka na cewa bancin ku ni'imomin da Allah ya muku ke gani, to ku diba mutanen baya, su ma Allah ya musu ni'imomin da sun kafi waɗannan, amma da suka yi jayayya sai kasance jayayyar ba ta yi musu amfanin komai ba, ya kasance sun yi mummunan ƙarshe, kuma aƙiba ta ƙwarai ta kasance ga annabawan da aka aiko. Shine shin ba su yi duba ba, ba su tafiya bayan ƙasa ba domin su yi duba su ga waɗanda suka gabace su sun fi su ƙarfi, sun fi su barin gurabu, amma duk wannan bai wadatar da su da komai daga Allah ba. Ayyukan da suka yi ba su wadatar da su da komai daga Allah ba. Bal ma abin da ya auku, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم، فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce ga abin da ya auku ga waɗanda suka gabace su, ya ce falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzanninsu suka zo musu da dalilai bayyanannu, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka yi farin ciki da abin da suke da shi na ilimi, sai kowane su ya ga ai ya haɗu. Adawa suka ce man ashaddu minna quwwa, Wa ya fi mu ƙarfi? Wato sun yi amfani da abin da ke gare su na ƙarfin jiki, na ilmin da Allah ya ba su na iya sarrafa abubuwa, suka yi amfani da shi suka ƙi imani. Mi Ƙaruna ya ce? Innama utituhu ala ilmin indi. Ai wannan dukiyar sani na ne, sanin wani ilmi da nake da shi, shi yasa aka bani ita. To yau muna jin tsoron fadawa ga wannan, ga waɗanda suka karanci ilmuma na falsafa, ga waɗanda suka ganin sun zurfafa ga sanin duniya, sai su dinga ganin abin da ake karanta musu na Ƙur'ani, abin da ake karanta musu na hadisai kamar tatsuniyoyi ne, kamar abin da ba zai yiwu ba ne. To ashe in suka yi wannan ba su ne da farko ba, wayanda suka gabace su sun yi. Allah ya ce falamma ra'u ba'sana, kafin falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilmi. Lokacin da manzanni suka zo musu da ayoyi bayyanannu, sai suka yi farin ciki da abin da suke da shi na ilimi. Kakka yadda wani abu da kake da shi na ilimin duniya, wani abu da kake da shi na sanin zahiri, wani abu da kake da shi na wasu littattafai da ka karanta ya jaye ka daga imani da abin da Allah ya sauka a littafi ne da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kowanne abin da kake magana shi ma a littafi aka karanta. Wannan littafin an zo an haɗa shi da Ƙur'ani ba za su tafi daidai ba. Wannan littafin in aka ce shekarar shi nawa da rubutawa, bai kai shekarun Ƙur'ani ba, bai kai samun karɓuwar Ƙur'ani ba, bai kai abin da a cikin Ƙur'ani na mu'jizoji ba da abubuwa na banƙaye da abubuwa na buwayuwa wanda sun buwayi mutane su zo da irinsu. Littafai ne wanda wani ya rubuta, wani zai zo daga baya ya yi modification, ya rubuta wanda ya fi shi, ko wani ya ɗauki wani fanni na daban. Amma dai kaga waɗannan mutanen da Allah ya halaka, cewa yayi lokacin da manzanni suka zo musu sai suka yi farin ciki, sai suka yi bugun gaba da abin da suke da shi na ilimi. Amma da suka yi haka, me ya auku gare su? Sai Allah ya ce wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da suke izgili da shi sai ya riskan musu na azaba da manzannin suka yi musu alƙawali, na mummunan ƙarshe da manzannin suka yi musu alƙawali in ba su bi ba. Don haka nukɗa mafi muhimmanci a nan shine, in an ka karanta maka ayar Alƙur'ani, aka karanta maka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, to kakka yi wata dabara da abin da kake da shi na ƙwaƙwalwa ko na ilmi, ko wanda ka karanto, ko wanda ka ji, ko wanda ka gani a intanet, ko wani website da ka shiga, ko wani digiri da kake da shi, ya zan shi zai zama tsakaninka da karɓar gaskiya da ta zo daga Allah. In ka yi haka, ka yi irin abin da mushrikan Makka suka yi, su ma sun yi abin da waɗanda kafin su suka yi. Don haka Allah ke ba su labari cewa waɗanda suka zo gabaninsu, cikin abubuwan da suka yi, farihu bima indahum min al-ilmi. Lokacin da manzanni suka zo da ayoyi bayyinat, sai suka yi farin ciki da abin da suke da shi na ilmi. Amma me? Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da suka dinga izgili da shi ga muminai da manzannin da aka aiko musu, an ce zai zo azaba, su ce yaushe ne wannan azaba za ta zo? Ai kaza ba zai yiwu ba, ai wannan ya saba ma tunani, wannan ya saba ma kimiyya, wannan ya saba ma, sai wannan abin sai ya riske su. Da bayan ya riske su, miya auku? Falamma ra'au ba'sana qalu amanna billahi.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده، قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Allah ce falamma ra'au ba'sana, lokacin da suka ga mummunan abin da muka yi musu alƙawali, mummunan danƙanmu, mummunan sakamakonmu, qalu amanna billahi wahdahu, sai suka ce mun yi imani da Allah shi kaɗai. Qalu amanna billahi wahdahu. Wannan mummunan danƙanmu ba lahira ake nufi ba, mutuwa ake nufi ba. Abinda ake nufi shine lokacin da azaba ta zo musu. In mutane Annabi Nuhu ne, lokacin da azabar da aka yi musu alƙawari ta zo musu. In mutane Annabi Salihu ne, in mutane Annabi Hudu ne, in mutanen ko waɗanne mutane, lokacin da azabar da manzanninsu suka yi musu alƙawari ta zo musu, sai su ce amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah yanzu shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrike, mun kafirce mu abin da muka kasance muna shirka da shi. Dama abin da muke faɗi ba daidai ba ne, yanzu mun bar shi mun dawo mun bi Allah. Sai Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Sai Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana.
Imanin su bai kasance yana amfanin su ba lokacin da suka ga mummunan abu ya zo daga wajenmu, lokacin da muka aiko musu abin da muka yi musu alkawali. Laka lokuta da ba a karɓar tuba lokuta nawa ne? Lokuta nawa? Uku. Na farko, in mutum ya kai gargara, rai ne na fita, ba a karɓar tuba lokacin. Lokacin ya ga mala'ikun mutuwa sun gane ya gansu ko ya ce na tuba, Allah baya karɓar tuba. Na biyu, lokacin da rana ta fito daga yamma, ɗaya daga cikin manyan alamomin sa'a sun fara kenan, ka tabbatar da cewa abubuwan da ake faɗi gaskiya ne. Na uku, ga mutanen da azaba take zoma, in azaba ta zo musu za a halaka su, to imani bai amfane su. Shine Allah ya ce walam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imanin su ba zai amfane su ba lokacin da suka ga mummunan abu da muka yi musu alƙawari ya zo musu. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi. Wannan sunna Allah ce wadda ta gabata a bayinai. Ya riga yayi wannan alƙawari in ya aiko azaba, in ba mutanen Annabi Yusufa ba, Annabi Yunus ba, su kadai aka ɗauke ma azaba lokacin da ta zo musu. Yace wannan sunna ce ta Allah ga waɗanda suka gabata fi ibadihi wa khasira hunalikal kafirun. Kuma kafirai a wannan lokacin za su yi babbar hasara, domin suna gani abin da ake gaya musu ga ya taho, suna so su tuba kuma ba za a karɓi tubansu ba. Mu wannan al'umma ba mu da wannan lokacin, mu muna da lokuta ne guda biyu ɗai, lokacin da rai ya kawo ga makoshi da kuma lokacin da rana take ta fito daga inda take faɗuwa. Amma al'ummomin baya da ake halakawa, to in halakar ta zo suka ganta da idonsu, to ko sun yi tuba a lokacin Allah baya karɓar tubansu. A nan muka zo ƙarshen wannan sura, mun ji abin da ta kunsa na tauhidi, mun ji abin da ta kunsa na jawo hankali. Ko da ita kaɗai wa'azin da a cikin na tauhidi ya isa bauta ma Allah shi kaɗai, ko da babu wani wa'azi na tauhidi sai wanda wannan surar ta ba mu na kwaɗaita suwa da jawo hankalinmu da nuna muna, kawo muna misallan waɗanda suka gabata da yadda suka ƙaryata annabawansu, kuma Allah ya sauko musu mummunan makoma, ya sauko mummunan makoma gare su, da irin ni'imomin da Allah ya yi muna tauhidin rububiyya da Allah yake kiran mu zuwa ga tauhidin uluhiyya da su. Babu shakka wannan surar ta yi muna wa'azi wanda yake shiga jiki, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Surar da za mu shiga ita ma ‘yar uwarta ce, sura ce wadda yake aka sauka suwa bayanta mubasharatan. An saukar da suratu Zumar, sannan aka saukar da Gafir, sannan aka saukar da Fussilat, sannan aka saukar da Zukhruf. Haka suke jere da juna wajen saukar suwa, haka suke kuma jere da juna a cikin Musa. Haka ita ma tana koyar da tauhidi da jawo hankalin mutane zuwa ga ni'imomin Allah da iko ne da ƙudura ta da abubuwan da Allah ya yi musu, da jawo hankalin mutane ga Alƙur'ani, cewa musamman Larabawa, cewa an saukar da wannan littafin ne da yarensu domin su fahimta. Yana ɗaya daga cikin dalilan farawa da Hamim. An saukar da wannan ne da yarensu domin su fahimta. Babu abin da a ciki wanda adda iskali, komi da a ciki bayyananne ne, ayoyi ne bayyanannu waɗanda ya kamata a mai da hankali a fahimta. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون.
Tayyib, Allah ya ce Hamim. Wannan mun shawo wuce mu, Allah ya sa abin da yake nufi, duk da malamai sun shiga sun yi ta tafsirai, sun yi wa juna ƙarin sani game da ma'anar wa'annan huruful muqatta'a da ke aukuwa farkon sura. Tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan littafin saukar suwa ne daga mai rahama mai jinƙai. Wato wanda ya saukar da wannan littafin yana son ku da rahama, yana son ku da jinƙai, yana son ya yi muku rahama ne don shi ya saukar da wannan littafin. Azaba kamawa take ga wanda aka ce yayi yaki, amma asali Allah mai rahama ne mai jinƙai, kuma don shi ya saukar da littafi. Duk waɗannan ayoyin da ke zuwa da tanzilu, saukar suwa, yana ƙara nuna Allah na cikin sifatul ulu. Allah yana sama ne, da gare shi waɗannan littafan suke zuwa, da gare shi wannan saƙon yake zuwa. Tanzilun, saukar suwa, minar rahmanir rahim, daga Allah mai rahama, Allah mai jinƙai. Kitabun fussilat ayatuhu. Wannan littafin da ake karatu littafi ne wanda aka fayyace ayoyin shi, aka rarrabe su.
Ya kasance aya aya, ko wace aya aka kai a tsaya, sura sura, juz'i juz'i, an rarrabe komai ya fita daban. Wannan shi ma fussilat ayatuhu ne. Kuma fussilat ayatuhu yana ɗauka kamar da malaman tafsiri suka ce ta tafsiri na ma'ana, an fayyace, an ce maka ga tauhidi, ga abin da in kai Allah yana so, ga abin da in kai Allah baya so, ga abin da at tauhidi, ga abin da ashirka, ga abin da at ta'a, ga abin da sabon Allah, ga abin da Allah yake so, ga wanda baya so, ga abin da ya kai al'ummomin da suka wuce aljanna, ga wanda ya kai al'ummomin da suka wuce wuta, ga waɗanda suka bi manzanni, ga nasarar da suka samu, ga waɗanda suka kafirce, ga azabar da suka samu. Shine kitabun fussilat ayatuhu, littafi da aka rarrabe ayoyi ne. Kitabun fussilat ayatu, littafi wanda aka rarrabe ayoyi ne. Qur'anan arabiyyan, littafi ne wanda aka sauka suwa da harshen larabci, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suka sani. Don haka ana buƙatar ka je makaranta ka nemi sani, ka fahimci me wannan Qur'anin yake ciki, me wannan Qur'anin ya kunsa, me wannan Qur'anin ya zo da shi, wani irin abu ya zo da shi na gargaɗi, kamar yadda Allah zai gaya muna gargaɗi da kuma bushara. Sai Allah ce bashiran wa nadhiran. Wannan littafin ya zo ne da bushara. Su mun ka karanto a surorin baya, a yi bushara ga waɗanda suka yi imani da aljanna, a yi gargaɗi ga waɗanda suka kafirce. Wa nadhiran, ya kasance mai gargaɗi. Wasu ayoyin shi suna bushara, wasu ayoyin shi suna gargaɗi. Wata ayat ko wata sura gaba ɗaya ita ce gargaɗi, ita ce bushara. Wanda suka yi imani ta kasance bushara gare su, wanda suka kafirce ta kasance gargaɗi gare su. Wa idza ma unzilat suratun nazara ba'duhum ila ba'dhin, wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana, fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshiruna, wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim famatu wa hum kafiruna. Kaga sura guda ce za ta sauka, ga wasu ta kasance bushara, ga wasu kuma ta kasance azaba. Don haka Qur'anin bashiran wa nadhiran, duk inda yake ko dai bushara yake wa mu'minai duk ayat da aka karanta, ko kuma gargaɗi yake wa kafirai. Wani lokaci kuma in ya sauko dukkanin shi ya kasance bushara ce wannan surar ga mu'minai, waɗanda suka kauce wannan gargaɗi ne gare su, wannan azaba ce gare su. Sai Allah ce fa a'rada aktharuhum, mafi yawan su sai suka kauda kai. Duk wannan ya nuna maka cewa kauda kan mafi yawa ba shi ba ne dalili na cewa don mafi yawa sun bi hanya cewa su ne daidai. A'a, mafi yawa suna bin hanya kuma ya kasance hanyar ba daidai ba ce. Fahum la yasma'una, ba su ji, ba su tsaya suka ji abin da aka karanta musu ba. Saboda haka kai da kake ji, ka yi ji mai amfani, ya kasance jin ya yi maka amfani kuma ka yi aiki da shi da abin da ka jiya. Wa qalu qulubuna fi akinnatin.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Allah ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi. Suka ce kahirai bayan ya karanta musu wannan ga ansar da suka bashi, qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, zukatanmu suna cikin marfi, rufe suke ga abin da kake kira mu, watan mu zuciyarmu ban bata ma zo wajenka ba, ban fahimci abin da kake faɗi. Wa fi adhanina waqrun, a cikin kunnuwanmu akwai toshiya, akwai sauti da ya toshe, ba mu jin ka, ba mu ji abin da ka faɗi ba. Nauyi akwai cikin kunnuwan wanda sauti bai tafiya. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakaninmu da kai akwai wani shamaki. Fa'amal, ya aikin ka, inna na amiluna, ma za mu yi namu aiki. Kaga iyakar tabewa da suka faɗi haka, sai Allah ya tabbatar musu da haka. Allah ya ce wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura waja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Abinda suka faɗi ɗin nan sai Allah ya tabbatar musu. Yanzu suka kira ma kansu shi a nan cikin wannan sura da Allah ya tashi a cikin suratul Isra, sai ya tabbatar musu cewa ya samu su wannan abin. Shine falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Kakka yadda ya kasance kai zaka fara karkacewa da son rai, sai Allah ya tabbatar maka abin da ka karkace. Yanzu suka kira ma kansu wannan, suka ce ai ga abin da aka gare mu. Shi kuma Allah da ya tashi sai ya tabbatar musu shi yadda suka faɗe shi, ya ce Allah ya sanya hijabi tsakaninka da su, Allah ya sanya nauyi a cikin kunnuwansu, Allah ya sanya cewa ba su fahimtar ka, tsakaninka da su akwai shamaki.
Kaga wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una, suka ce zukatanmu suna cikin wani marfi, rufe suke daga abin da kake kiran mu. Wa fi adhanina waqrun, a cikin kunnen mu akwai nauyi, abu yayi nauyi da ba mu jin maganarka. Wa min bainina wa bainika hijabun, tsakanin mu da kai akwai hijabi. Fa'mal innana amilun, kaje kai aikin ka, mu ma za mu je mu yi namu aiki. Wato wannan sura tana shiga jikin mushrikai. Lokacin da aka saukar da ita, akwai Jabir ibn Abdullah al-Ansari yake ba da labari kamar yadda Abu Ya'la ya ruwaito da Ibn Abi Shayba da Abu Nu'aym, cewa lokacin da aka saukar da ita, ya an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu qala ijtama'at Quraish yawman, Quraishawa sun tattaru wani yini. Faqalu, sai suka ce unzuru a'lamakum bisihri wal kahanati wash-shi'ri, ku diba ku ga cikin ku wafi kowa iya bokanci, wahi kowa iya sihiri, wahi kowa iya waƙa. Falyati hadha ar-rajul, ya zo inda wannan mutumin suna ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhi qad farraqa jama'atana, wanda ya raba jama'an mu, wa shattata amrana, ya wace al'amarin mu, wa abadinana, ya aibanta addinin mu. Falyukallimhu, ya mai magana, wal yanzur ma za yaruddu alaihi, sai ya ji mi zai faɗi na jawabi. Zaka suka taru suka ce a zaɓi wanda fi kowa iya sihiri, wanda fi kowa iya bokanci, wanda fi kowa iya waƙa, ya je inda wannan mutumin ya ji wai mina na ya zo da shi, mina na yake, sai mu ji ansar da za mu ba shi. Faƙalu ma na alamu ahadan gaira Utbatu ibn Abi Rabi'a, suka ce ba mu san wani wanda ke da irin wannan siffofin ba sai Utba ibn Abi Rabi'a. Faƙalu, sai suka ce anta ya Abul Walid, to kai ya Abul Walid, Utuba baban Walid bin Utuba, kai muka zaɓa, ka je inda shike. Fa atahu Utuba faqala, sai Utuba ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Muhammad, anta khairun am Abdullah, shin wai yanzu kai ka fi alkhairi ko Abdullahi babanka? Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shu. Faqala anta khairun am Abdul Muttalib, kai ka fi alheri ko kakanka Abdul Muttalib? Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shu. Faqala, sai Utuba ya ce mai in kunta taz'um anna haula'i khairun minka, in kana tunane cewa wa'ancan sun fika alkhairi, faqad abadul alihata allati aibta, to sun bauta ma wa'annan gumakan da kai kake aibatawa. Wa in kunta tazumu annaka khairun minhum, in kuma kana raya kai ka fi su alkhairi, fatakallam hatta nasma'a qawlaka, to faɗi mu jiya. Aga irin a ɗaure shi. A haka suka wa Annabi Musa ko suka ce fa ma balul qurunil ula, me labarin iyaye da kakanni? Kaga su Annabi Musa bai zo musu ba, in ya aibanta su mutane za su wace mai. Sai ce ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Allah ya sa mai iya ba su ansa, kuma ansa sai ta kasance ya kauce ma duk abubuwan da Fir'auna ya zo mai da su. Suka ce in ka kana tsammanin ka fi su, faɗi mu jiya. Inna wallahi ma ra'ayna sakhlatan qattu ash'ama ala qaumihi minka, mu ba mu taɓa ganin wani da ya fita cikin wasu jama'a ba, wani ɗan ƙarami da ya fita cikin jama'a mai yawa ba, wanda ya jawo musu mummunan abu kamar kai. Farakta jama'atana, ka raba jama'anmu, wa shatatta amrana, ka raba al'amarinmu, wa ibtadinana, ka aibanta addininmu, wa fadahtana fil arab, ka jawo muna abin faɗi a cikin Larabawa. Hatta laqad qara fihim anna quraishan, anna fi quraishin sahiran, ya labari ya tafi ana cewa cikin Quraishawa akwai masihirci, wa anna fi quraishin kahinan, ana cewa cikin Quraishawa akwai boka. Wallahi ma nantafi'u illa mithla sayhatil hubla hatta yaquma ba'duna ila ba'dhin bisuyufi, babu abin da muke jira sai ɗan tsawa ɗan kaɗan, sai sashen mu ya tashi mu dinga faɗa, watan ka jawo muna faɗa har tsakanin mu, hatta na tanafa, har mu ƙare gaba ɗaya. Ayyuhar rajul, ya kai wannan mutum, Utuba ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce in kana inna ma bikal hajja jama'na laka hatta takuna agna quraishan rajulan wahidan, in talauci ne ke damunka za mu tara maka kuɗi har ka fi kowannen mu kuɗi. Wa in kana inna ma bikal ba'a fakhtar ayya nisa'i quraishin shi'ta falnuzawwijuka ashara, ya ce in kuma neman aure ne abba ka samu ba, zaɓi duk wanda kake so, za mu aura ma guda 10 cikin mu. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce bai farakta, ka gama? Faƙala na'am, ya ce eh. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim, hatta balaga fa in a'rabu faqul anzartukum sa'iqatun mithla sa'iqati adin wa Thamud. Faqala Utba hasbuka hasbuk.
Ma indaka gaira hada? Utba ya ce mai tsaya tsaya, babu wani abu sai wannan. Qala la, sai ce ban da wannan, sai wani abu sai wannan. Qala faraja ila Quraish, sai ya koma inda Qurayshawa, fa qalu, sai suka ce ma wara aka, mi ka zo da shi? Qala ma taraktu shay'an ara annakum tukallimunahu bihi illa kallamtuhu. Babban wani abu da nisan inda ku kuka tafi za ku mai magana face na gaya mai shi. Qalu fa hal ajabaka? Suka ce ya ansa ka? Qala na'am, ya ansa ni. Qala la, ya ce ka bai ansa ni ba. Wallazina sabaha, ya ce ma fahimtu shay'an mimma qala, komi ban fahimta ba cikin abin da ya ce. Gaira annahu anzarakum sa'iqatun mithla sa'iqati adin wa Thamud, sai dai ya tsoratar da ku wata tsawa irin tsawa Adawa da Samudawa. Qalu, suka ce wailak, kai cunka, yukallimuka rajulu bil arabiyya wa ma tadri ma qala, da larabci yake maka magana baka fahimci abin da ya ce ba. Qala la wallahi ma fahimtu shay'an gaira dhikru sa'iqa, ya ce wallahi kun ban fahimta ba ce ya ambaci tsawa. Hadisi yana da tsawo can ya ce musu kun san kuma yayi alƙawari cikawa yake, bai saba ƙarya ba. Don haka dai ambaci tsawa za ta same mu, sai ni tsorata, sai ni bashi ni dawowa ta. Watan waɗannan ayoyin suna shiga ƙwarai da gaske waɗanda su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Qurayshawa, ya karanta ma Utuba lokacin da Qurayshawa suka aiko shi inda shike, kuma suka tsorata da su, ya kasance karantawa kuma ta yi amfani. Sai Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Sai Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum, ka ce musu ya kai annabi, ni fa mutum ne irin ku, yuha ilayya, bambanci na da ku wahayi ake mini. Me wahayin da ake mini? Annama ilahukum ilahun wahidun, cewa abin ku sani abin bautar ku abin bauta ɗaya ne. Fastaqimu ilaihi, ku tsayi zuwa gare shi, ku tsayu ga abin da ya umurce ku, wastaghfiruhu, sannan ku nemi gafara tai, wa wailul lil mushrikeen. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan ya ce wal qasru fi qawlihi inna ma ana basharun, takaitawar da Allah ya ce ka ce musu ni in kadai mutum ne, idafi ai la aqulu lakum inni malakun, ai ba ce muku ni kai ni mala'ika ba ne, wa inna ma ana rajulun minal bashar, ni mutum ne cikin mutane. Wa qawluhu, cewar da ya mithlukum irin ku, fi sifatil bashariyya, a siffa ta dan adam, walakin Allah faddalani bima auha ilayya min tauhidihi, sai dai Allah ya fifita ni akan ku da abin da ya min wahayi na tauhidi ne, kama qala ta'ala anir rusuli fi surati Ibrahim, kamar yadda Allah ya ce game da manzanni a suratu Ibrahim, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum, manzanninsu suka ce musu mu ba kowa ba ne face mutane irin ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah yana baiwa yana falala ga wanda ya ga dama na bayi ne. Mu mutane ne irin ku aka zaɓo mu aka yi muna baiwa ta manzanni. Ai kama manna alaina bil wahyi war risala, kamar yadda Allah ya yi muna manni da wahayi da kuma manzanci. Wa ma zakarahu Allah jalla wa ala fi hadhihi al-aya, abin da Allah ya faɗi a cikin wannan aya al-karima, zakarahu fi akhir surati al-kahfi, ya ambace shi a ƙarshen suratul kahfi, fi qaulihi ta'ala, inda cewar da Allah ya yi qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Wato duk abin da ake so wa'annan mushrikan su sani shine annabi fa mutum ne, don shi ko su sun fahimci haka suka cewa mu yana maka magana da larabci baka iya fahimta, kuma suka je mai da bukatu irin na mutum wanda ake zoma mutum da shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda ya fi sauran mutane, mutum ne wanda ya fi mutane, ya fi aljannu, ya fi mala'iku, ya fi duk wata halitta ta Allah, Allah ya fifita shi a kai, amma mutum ne don zama ne mutum Domin mu ma mutane mu yi koyi da shi in an duk abubuwan da yake iya yi, waɗanda Allah ya wajabta, waɗanda muke iya yi ne, kuma domin ya yi muna bayanin su mu gani a aikace, a ruwaito muna mu ma mu aikata. Sannan kuma domin kada a yi guluwi a ce ɗan Allah ne ko yana da wata siffa Allah ya ce a ni fa mutum nake irin ku. Ce ma annabi mutum ba tauye mai daraja ba ne in dai ka yarda mutum ne wanda ake ma wahayi. Matsala shine ka ɗauke shi ka yi guluwi, ka bashi wata siffa cikin siffofin Allah, ka ce ya san gaibu, ko ka bashi wata siffa da ta keɓanci Allah ɗaya da ita, to kai aka kayi guluwi da shi. Amma mutum ne kamar sauran mutane, sai dai ya fi sauran mutane nesa ba kusa ba, domin ana mai wahayi. Kamar da Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti ya ce mutum ne a siffa ta mutane, amma yana da bambanci da su akan Allah ya zaɓai, Allah ya yi mai baiwa, Allah kuma ya ɗaukaka shi. Sai Allah ya ce wa wailul lil mushrikin, bone ya tabbatar ma mushrikai. Su wane ne mushrikai? Allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka, wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma su ga lahira kafirai ne. Wannan ayat ta yi iskali ga malaman tafsiri akan Allah ya ce bone ya tabbatar ma mushrikai waɗanda ba su ba da zakka. Shin zakka a Makka aka wajabta ta ko a Madina? To ga wannan ayat ta ambaci zakka a ayoyin a Makka, kuma har Allah yana cewa bone ya tabbatar ma mushrikai waɗanda ba su ba da zakka, kuma a Makka ba a wajabta zakka ba. An wajabta zakka bayan an yi hijira an dawo Madina, shekara ta biyu aka wajabta zakka. Don haka wasu mallamai suka ce alladhina la yu'tuna zakata nan kamar qad aflaha man zakkaha ne, wata abin ke da zakka shine tsarkake rai. Don haka waɗanda suke tsarkake rai. To wasu malamai suka ce a'a, wannan fassarar ba ta tafiya, sai dai a ce wannan zakka aka nufi. Saboda me? Ga abin da Imam Tabari ke cewa ban ya kawo wancan fassara ta masu cewa alladhina la yu'tuna zakata ana nufin waɗanda ba su tauhidi. Tauhidi ne shi ake nufi da zakka, kamar wancan da aka faɗi qad aflaha man zakkaha. Sai ya ce was-sawabu min al-qawli, Ibn Jarir Tabari ya ce amma zance mafi ƙarfi fi zalika ga wannan ayat ma qalahu alladhina qalu, shine zancin mallaman da suka ce ma'anahu, ma'ana ayat la yu'adduna zakata amwalihim, wanda ba su ba da zakar dukiya ake nufi, duk da lokacin ba a wajabta zakka ba. Wa zalika anna zalika huwa al-ashharu min ma'anar zakka, saboda wannan shine lafazi mafi shahara in an yi amfani da wannan zakka, saboda haka dai wannan zakka ake nuhi. Wa anna fi qawlihi wa hum bil akhirati hum kafirun, kuma cewar da Allah yayi kuma su sun kafirce ma lahira, dalilan ala anna zalika kadhalika, dalili ne ke nufin cewa la yu'tuna zakata zakka ake nufi. Li'anna al-kuffara alladhina unu bi hadhihi al-aya, domin kahiran da ake nufi da wannan ayat, in an ce alladhina la yu'tuna zakata ana nufin waɗanda ba su yi tauhidi ba, kanu la yashhaduna an la ilaha illallah, sun kasance ba su shaida cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Falau kana qawluhu, da zancen da Allah yayi na cewa alladhina la yu'tuna zakata, cewa da yayi almuradu bihi alladhina la yashhaduna anna Allah ilaha illallah, ga abin da ake nuhi da waɗanda ba su ba da zakka su ne waɗanda ba su shaida ba abin da ya cancanta abota ma da gaskiya sai Allah ba. Lam yakul li qawlihi wa hum bil akhirati hum kafiruna ma'ana, da cewa da yayi wa hum bil akhirati hum kafiruna bai da ma'ana. Mi Allah ya ce wa wailul lil mushrikina, boni ya tabbatar ma mushrikai. Su wane ne mushrikai? Alladhina la yu'tuna zakata. Sai waɗannan malaman suka ce waɗanda ba su ba da zakka ana nufin waɗanda ba su imani da Allah ba. Saboda me? Saboda wannan aya an saukar da ita Makka. Sai shine Ibn Jarir yake cewa inda haka ne da gaba Allah zai ba ce wahum bil akhirati hum kafirun ba, da bai ce kuma suna kafirce ma lahira ba. Ai su ne waɗanda ba su imani, su ne ke kafirce ma lahira. Don haka da abin ya kasance maimai wanda ke ba a samun irin wannan maimai a cikin Qur'ani. Don haka barin aya akan zakat yafi. Sai ya ci gaba da cewa saboda me? Wa fi ittiba'i qawlihi wa hum bil akhirati la yu'minun wa qawlu alladhina la yu'tuna zakat ma yunabbi'u anna az-zakata fi hadha al-mawdi ma'anan biha zakatul amwal. Abinda yake nuna don a guje ma wannan maimaici, to wannan zakat tana nuna zakat dukiya ne. Wa qawluhu wa hum bil akhirati hum kafiruna yaqulu wa hum bi qiyamis sa'ati. Dai Ibnu Kathir shi ma ya kawo irin wannan. Ya bayan ya kawo zance malamai da ke cewa wannan yana nufin alladhina la yu'tuna zakata, waɗanda ba su tsarkake rayuwarsu ce, shi ya fi karkatuwa da a wannan fassarar ta farko, amma ya kawo Magana wadda take taujihin abin da Ibn Jarir Tabari ya ce. Mi ya ce? Yace alladhina la yadinuna biz zakati. Qala Muawiya bin Qurra, qala Qatada yamna'una zakata amwalihim, wa'inda ke hana zakar dukiyarsu ake nuhi. Wa hadha huwa adh-dhahiru inda kathirin min al-mufassirin. Wannan shine zahiri inda mafi yawan malaman tafsiri dai sun ɗauki ayat tana magana zakar dukiya ne. Yace waqtara Ibn Jarir, kuma wannan Ibn Jarir Tabari ya zaba, shine muka karanta yanzu, wanda Ibn Jarir ya zaba cewa zakar dukiya ake nuhi. Amma sai ya ce wa fihi nazar. Ibn Kathir ya ce to cikin wannan magana fa akwai abin dubi. Li'anna ijabaz zakati innama kana fi sanati thaniya min al-hijra, domin wajabta zakka ya kasance bayan an hijira an dawo Madina shekara ta biyu ila al-madinati min alama zakarahu ghayru wahidin, ga abin da malamai da yawa suka ambata. Wa hadhihi ayatul Makkiyya, wannan kuma aya Makka aka saukar da ita. Allahumma illa an yuqala, to sai dai in cewa za a yi yanzu shi ma zai karfafi mazhaban mafi yawa wanda ita ce mazhaban Ibn Jarir Tabari akan fassarar ta tana nufin zakkar dukiya. Shine ya ce Allahumma illa an yuqala, to in dai an ce zakkar dukiya ce ake nufi kuma ga ayar an saukar da ita kafin a wajabta zakka, sai dai in cewa za a yi la yubadu an yakuna aslu zakati sadaqa kama kana ma'muran bihi fi ibtida'il bi'tha. Zai yi abin da ake nufi da asalin zakka ita ce sadaka da aka umurta tun farkon aiko annabi. Watan sallah ma an wajabta ta shekara ta 10 bayan an yi Isra'i da Mi'raji, amma kafin sannan ana zakka. Ya ana zakka, an saukar da suratul Muzammil da suratul Mudassir duk kafin sannan, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, duk an saukar da wannan ayoyin kafin a yi Isra'i da Mi'raji a tabbatar da wajabcin sallah. Da aka yi Isra'i da Mi'raji sai aka tabbatar da farillancin azhar da la'asar da magariba da isha'i da asuba, aka tabbatar da raka'o'insu da za a yi da lokutansu. To sai ce ita ma sadaka an umarci a yi ta tun kafin a wajabta zakka. Haka wannan aya da ta sauka Makka kuma tana ƙyaci ga waɗanda ba su ba da zakka, kuma lokacin ba a wajabta zakka ba, to wannan ayar tana nufin asali na sadaka ne. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar yadda cewar da Allah ya yi, wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku ba da haƙƙi ne radda kuka yi girbi. Wannan sura tana, aya tana cikin suratul An'am, wadda ita ma sura ce Makkiya. Amma tun wannan lokacin Allah ya ce a ba da sadaka tun radda aka yi girbi. In ka yi noma ka yi girbi ka ba da sadaka, wannan lokacin kuma tana nuhin zakka. Sai ce amma zakka zatin nasabi wal maqadir, wadda adda nisabi wadda ake kaddartawa, fa inna ma bayyana amraha bil Madina, annabi ya bayyana al'amarin ta kadai ne a Madina. Wa yakunu hadha jam'an bainal qawlaini, sai wannan ya kasance an yi jam'i tsakanin zancen guda biyu. Haka lokacin da Allah ya saukar da wannan ayat ba a wajabta irin wannan zakkar da ake ba, wadda ake cewa nisabi kaza nisabi kaza sai ya shekara a bayar, ga nisabin awaki, ga nisabin shanu, ga nisabin raƙumma, ga nisabin kayan gona, ga nisabin kuɗi, ga nisabin abin da aka shayar da ruwan sama, ga nisabin abin da aka shayar da shayarwa wadda ɗan adam ya yi. To tun da ba a wajabtar ba kuma Allah ya magana wa'anda ba su ba da zakka, wannan ya nuna zakka ta asali wadda yake sadaka da ake bai, wadda yake ita ce asalin zakka. Kamar sallah da dama ana sallah kafin a saukar da ai Isra'i da Miraji a zo da sallah, da sallar ta zo sai ta babbance sallolin farillai, ta babbance rakawoyinsu da lokutansu. Ita ma da aka zo Madina aka wajabta wannan zakka, abin da ta yi a shekara na biyu ta bayyana nisabi da abin da ake karɓar zakka ciki da abin da ba a karɓar zakka ciki, da wani lokaci ake karɓar zakka, da mi ake rabawa a bayar, da kuma wa ake basuwa. Don shi waɗanda ake ba bai sauka ba sai a Madina a cikin suratul Tauba, wadda yake sura ce ta Madina. An saukar da zakka, wajibcin zakka a shekara ta biyu, annabi yayi wannan bayani. Amma suwa ake ba da zakka sai shekara ta 9 aka saukar da suratul Tauba, sannan aka yi bayanin cewa ga waɗanda ake ba, ga waɗanda ake ba zakka. Don haka ina fatan mun fahimci abin da Ibn Kathir ya yi jam'i tsakanin aqwal ɗin. Wasu malaman tafsiri sun tafi akan cewa lalle alladhina la yutuna zakata wannan tsarkake rai ake nufi. Domin me hujjar ku? Hujjar mu shine lokacin da aka saukar da wannan ba a wajabta zakka ba. Amma mafi yawan malaman tafsiri wanda shi Ibn Jarir ya tafi akai, sannan Ibn Kathir ya dawo ya ce za a iya yi ma wannan abin fuska, Shine ana nihin zakka, amma ba irin wannan ba, asalinta na sadaka, kamar yadda asalin sallar nafila shine asali. Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, wanda ba su ba da zakka kuma ba su imani da lahira ba. Don haka har yanzu ayat tana nan tana magana akan wanda bai ba da zakka bai imani da lahira ba. Domin ka imani da lahira, to zaka ba da zakka yadda Allah ya ce ka ba da zakka. Don haka rashin ba da zakka yana da muni, yana da illa. Allah ya ma falala ya baka da yawa. Allah ya ma falala ya baka da yawa. Ya ce ka cire kaɗan ka bayar. Ya ce duk cikin 100 ka cire biyu da rabi. Duk wanda adda naira 100, abin da azzakarsu naira 2.5, kaga babu wahala. Wanda adda naira 40, zakkarsu shine naira 1. Sai ka samu miliyan 40 sannan a ce ka hidda miliyan 1 ka ba 'yan uwa, babu mai maka haka nan. Gwamnatota ga sunan nawa ne? 7.5. In kana da naira 100,000, sai ka ba da naira 7.5, ko kati ka saye sai an cire ma, ko transaction ka yi banki sai an ci. Kaga irin wannan yana nuna cewa na musulunci yana da sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma in kan yi haka, ka tsarkake dukiyarka, ka tsarkake kanka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Zaka tsarkake kanka ga Allah, zaka tsarkake kanka ga jama'a, za su daina ganin laihinka, abin da suke gani ka ɗiba ka ba su. Haka yana da illa ya kasance mutum baya ba da zakka. Allah ya ba mu ikon ba da zakka. Duk wanda Allah ya hore mu, Allah ya ba shi ikon ba da zakka. Kuma wanda Allah bai hore mu, Allah ya hore mai shi ma ya fara ba da zakka. Da tsaya kullum kai aka ba, ga kai zan kai ka bai. Kuma mutane da yawa da ba su da ku yanda adda shi suna guri mu ma Allah ya ba mu irin naku mu ba da zakka. Ba kowa ka gurin ya zamna shi aka taba ba kullum. To kai da Allah ya wa wannan falala ya ɗoka ya baka, a ce ka yi ruwa da zakka, to akwai tsananin ruwa gare ka. Kuma ana ɗibatta da ƙarfi, kuma ko gwamnatota in ba a ba su ba suna ɗibatta da ƙarfi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya hana, inna akhidhuha wa shaqara malihi, za mu karɓe ta da sashen dukiya ta. Wannan shine asali a gwamnati ta ce ta yi frozen account, an rufe account ɗin wani saboda ciki akwai dukiyoyin da ba na daidai ba, ba a yadda da su ba, an rufe. Annabi ya ce duk wanda muka je an san zakka bai basuwa ba, inna la akhidhuha, za mu karɓe ta da ƙarfi, wa shaqara malihi, kuma za mu karɓi rabin dukiya ta yi. Yanzu an ci shi tare rabin dukiya. Kai da Allah ya ba wannan da yawa, miliyan 40 Allah ya baka, an ce ka ba da miliyan 1 ka ƙi bai, to kawo miliyan 1, a koma raba sauran da suka rage su ma a kawo rabi a ba talakawa. Tunda kai da Allah ya baka baka gode ba. Kaga akwai tahdidi na azabtarsuwa ga hakan. Don haka masu dukiya su ji tsoron Allah su ba da zakka. In kowa na ba da zakka yadda ya kamata, da talauci zai rage ma mutane ƙwarai da gaske. Idan gwamnati tana dogara, gwamnatoci na duk duniya suna dogara da abin da yake shigowa na abin da suke ansa ga mutane, to in ya kasance musulmi suna ba da zakkar dukiyarsu don shi ran sallah, ran sallah karama, babu dai musulmi da ke bara don talauci sai dai don rashin gode ma Allah. An ce kowa ya hidda zakatul fitr ya bai, sai ga abinci yana yawa, mutane abinci yana yawa. To haka zakar dukiya in kowa na cirewa ko shekara ya bai, zaka ga don shi ta zakatul fitr rana guda ake ta, zakar dukiya kuma kowa da lokacin da nisabi ya cika, kowa da lokacin zaka samu kowa yana ba da zakka a lokacin da nashi nisabi ya cika. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke ansa. Ok, yau ana ne ansar taimakon marayu. Don haka za mu ji abin da aka samu na taimako. Duk da jiya ba mu nema ba a nan, ba mu nema ba, don shi abu wanda aka samu jiya ba zai yi yawan wanda aka samu ba, amma dai yau za mu nema. Dama mun ce za mu yi kwana 2 muna nema, sai mu tsallake kwana ɗaya. Haka yau tana cikin ranar da ake nema, ku daure ku ba suwa saboda Allah. In mun shiga bayanin nisabin zakka da yawa za mu yi, saboda nisabin zinari da nisabin azurfa. Mun yi wannan karatu a Sahih Muslim ko? Cewa abin da aka sani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nisabin zinari da nisabin azurfa. Nisabin zinari shine dirhami nawa, dinari nawa? Dinari 20. Nisabin azurfa shine dirhami nawa? Dirhami 200. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka sani. To ana tafiya sai kasance azurfa tana faɗuwa. A lokacin Sayyidina Umar sai ya kasance lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam dinari 1 dirhami 10, haka canji yake. Watan kuɗi ne kala biyu, kamar yadda muke nan da naira da dala. Misali ka ce naira da dala. To lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai zinari, akwai azurfa. Naira da dala ba kimar su ɗaya ba, canji ne.
Abinda a canji lokacin Annabi sallallahu alaihi, abin da a canjin dinari ɗaya shine dirhami 10. Wata in kana da dinari ɗaya ta zinari, abin da zaka ba suwa a baka dirhami 10 na azurfa. Don haka zakka shine dinari 20 ko dirhami nawa? Ko dirhami nawa? Mun yi ta wannan karatu. Mun yi ta wannan karatu a Sahih Muslim, ba so ɗaya muka yi ba. Ko dirhami nawa? 200. Mun ce duk dinari ɗaya dirhami nawa ne? 10. Ɗaya ba ku cikin mu, gobe za mu yi wannan karatu. Gobe sai mu tashi ne.
Allah ya saka alheri. A tallafin da aka samu na marayu, kamar da malam ce ba a nema ba jiya, akwai Yakubu da ya ba 10,000, akwai Zainab Haliru a Wala da ta ba 5,000, Hassan Yusuf Abdullahi 5,000, Rilwanu Ya'u 20,000, Lawal Suleiman 100,000, Ali Sa'id 50,000, a 5,000, Aishatu Adamu 100,000, sai Fatima Lami Ciroma 20,000. Allah ya saka alheri.
So Allah ya saka musu da alkhairi. Muna faɗi ne domin mu ba mutane bushara su ji abin da aka bai kuma a tara abai. Ba waɗanda suka ba su ba su ce a faɗi ba, kuma wasu su na san ba su son a faɗi. Akwai wanda ni ga ya aku 4,900, kila saboda ya ji mun ce 5,000 muna faɗi sai ya rage naira 100, bai sa a faɗi suna dai. To shi ba Allah ya saka bai da alkhairi. Kuma da muke faɗi, su ma waɗanda da muka faɗi ba suka ce a faɗe su ba, kawai dai don ƙara tashji'i kuma su san saƙon da suka aiko kuma ya iso, kuma insha Allah za a yi amfani da shi.
Mai tambaya ta farko ce, Allah ƙara malam imani da ikhlasi. Malam, ya ake gyara sallar tasbihi idan mutum ya manta tasbihi a wani ɓangare na sallah? Ya ce misali tasbihi a lokacin tsayuwa ko lokacin ruku'i, ya kamata ya gyara?
Ka ci gaba da sallah, in ka gama ka yi wata. In ka gama ka yi wata, tana nan sallar nafila. Amma salatu tasbih haka ta zo hadisai guda huɗu da isnadai, kowane yana da maqal. Hadisan suna cikin Sunan Abi Dawud da suna cikin Musnad Imam Ahmad. In an haɗa su za su ba da hadisi hasan da yadda Allah. Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana hadisin da wasu malamai sun hassana shi. Don haka in an mance ya za a yi, hadisin bai faɗi ba. Hadisan guda huɗu ne suka zo, ba su yi bayanin wanda ya manci tasbihi ga yadda zai yi ba. Don haka in kan manci tasbihi tana nan a matsayin sallar nafila. Manci tasbihi cikin salatu tasbih baya hana ya kasance cewa sallar ka ta nafila ta karɓu, sai dai sai ka koma yin wata. Dama salatu tasbih Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ya ce ko ka yi so ɗaya a rayuwa, ko ka yi kullum, ko ka yi, ya ba da option. Kana iya yin ta kullum, kana iya yin ta wata wata, kana iya yin ta sati sati. Don haka in ka yi kan manci tasbihi tana nan a matsayin sallar nafila, sai ka sake yin wata wadda za ka tuna tasbihan ka yi su. Wallahu ta'ala a'lam.
Mai wannan tambaya ce mace ce ta yi family planning, sai jini ya rinka zuwa mata kowane rana, misalin ƙarfe 6 na safe sai ya ɗauke 12 na rana. Ya ce me ya kamata ta yi, sannan ya hukuncin azumin da ta yi?
Abinda muka faɗo baya shine da wadda jini ke zo ma ko da yaushe da wadda kullun zuwa yake duk ɗaya ne. Kasance kamar ta faɗi na zuwa ƙarfe kaza ya ɗauki ƙarfe kaza, duk hukuncin su hukuncin mai istihada ne. Mai istihada tana sallah, tana azuminta, tana sauran ibadu wadda mai tsarki take yi. Za ta ƙirga kwanakinta da ta saba al'ada, cikin waɗannan kwanakin ta tsaya ba ta sallah ba ta azumi. In waɗannan kwanakin suka wuce, ko alama ce ta gani ta jini da ke nuna haka, in waɗannan kwanakin suka wuce, ko kuma ba ta iya ganewa, muka ce kwana 6 ko kwana 7, to idan ta ɗauki waɗannan sauran kwanakin za ta ci gaba da sallah ko da jinin na zuwa, za ta ci gaba da azumi ko da jinin na zuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce shi ne ya zo ya yi sallah azhar sai ya manta bai karanta sura ba, duk Fatiha kawai ya yi. Ya ce ƙabliya zai ko ba'diya?
Ƙauli mafi inganci ba abin da za ka yi. A mazhaban Malikiya ka rage, za ka yi ƙabliya, ka manta sura. Amma Annabi sallallahu ya tabbatar da ingancin sallar wanda Fatiha kaɗai yake karantawa a hadisai ingantattu. Don haka wanda ya karanta kuma ita ɗaya ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatihatul Kitab ba. Ƙauli mafi ƙarfi kuma ƙaulin mafi yawan malamai, in ka karanta Fatiha ɗaya a kowace sura sallar ka ta yi, ba sai ka yi ƙabliya da ba'diya ba. Amma abin da ya fi daidai, a wadda Annabi ya karanta Fatiha da sura, karanta Fatiha da sura. In wani ya ce za ka yi ƙabliya da ba'diya ba iskali ba ne cikin malamai magabata akwai wanda suka tafi haka, amma dai babu hadisi ko ɗaya da ya inganta cewa duk hadisan da suka zo na ƙabliya da ba'diya babu wanda ya zo da cewa wanda ya bar sura zai yi ƙabliya ko wanda ya bar sura zai yi ƙabliya. Saboda haka abin da ya fi shine kada ka yi. In wani ya yi ko kuma ya ce maka ana yi, eh haka yake rubuce, wasu malamai sun tafi ana yi, sai dai abin da muka gaya ma shi abin da ya fi daidai da hadisai. Wallahu ta'ala a'lam.
Na ce shi ne ke zuwa daji wurin aikin ƙarfi, amma ba a cikin gari ba, a nan garin ba. Ta ce in ya je yakan yi sati 2, sati 1 zuwa 2 ya dawo. Ya ce wata rana sai bacci ya kwashe shi bai yi sahur ba, kuma in bai yi sahur ba yakan wahala sosai, sai ya zan bai ɗauki azumi ba saboda bai yi sahur ba, kuma yana cikin dajin ba a gida ba. Shi malam, ya a hukuncin azuminsa da bai yi guda ba, da bai to bai yi azumin ba, bayan sallah guda zai raka ko ya kamata?
Ya yi saɓon Allah, sai ya tuba. Rashin sahur baya hana ya yi azumi. Rashin sahur don ka tashi ka yi saje ko da ka tashi baka ci to baka ɗauka don wai kana aikin wahala, duk bai hana ka yi azumi. Don haka ka saba ma Allah, ka saba ma Allah, ka yi ba daidai ba, ka yawaita istighfari kuma ka ranka azumin da ka sha. Wasu malamai za su ce ka yi 60, akwai mazhabobin da ke cewa sai ka yi 60 saboda hadisin da ya zo ga jima'i ne, don shi ba mu ce ka yi 60 ba, amma abin da kai ganganci ne, sai ka yi ta istighfari, sai ka yi ta roƙo Allah ya yafe maka, ka sake yin haka. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ya ce mutum ne ke azumi kuma sai ya sha vape ko vape aka rubuta vape, ya ce wato wani abu ne wanda ke fitar da hayaki, saura kaɗan a sha ruwa, shi ƙarfe 6:40. Me ya matsayin azuminsa don Allah?
Ban san abin da ya sha ba, za ka bayyana mai fatawa, ban sani ba. Amma dai in abu ne wanda ya san yana kare azumi, ko sauran minti 1 ne ya sha shi, babu azumi ne.
Le kamar sigari ce.
Sigari a to wanda kare azumi. Ya shisha, sigari, waɗanda suna kare azumi. Haka in ya sha shi wannan lokacin, ya yi istighfari, ya roƙi Allah, ya sha kayan maye, sannan kuma ya azumi ne ya kare. Wallahu ta'ala a'lam.
Yana tambaya ce, a tambaya ta anan shine ƙarin bayani nake nema game da tambayar da aka yi a kwanakin baya, wadda take ba mamu dama ya yi karatu a cikin sallah a lokacin da liman ke karatu ko da a bayyane. Ya ce malam, wannan ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya qur'an al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, da kuma hadisin da ya ce wanda bai karanta Fatiha babu sallah, ya ce wai ƙarfi.
A wannan ayat in an haɗa ta da inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza qara'a fa ansitu, su mallaman da ke cewa idan liman na karatu a bayyane ba za a karanta ba suka kafa hujja da ita. Cewa in liman yana karatu ba za a karanta ba, mazhaba ce mai ƙarfi, tana da ƙarfi. Kawai mun rinjayar da wancan ne. Haka mazhaba ce mai ƙarfi, aya ta da hadisi cewa in liman na karatu a yi shi. Amma akwai hadisai da suke nuna cewa la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Haka malaman suka ce in ka karanta Fatiha, ka samu inda kake karanta Fatiha. Sannan Abu Hurairah da yazo yana bada wannan hadisi bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi na cikin Sunan Abi Dawuda, wani ya tambayi ya zan yi ina biyan liman, sai ka karanta ta asirce a cikin ranka. Don haka mazhabobin dukkaninsu suna da ƙarfi, sai dai na gaya muku abin da muka zaɓa ne. Don haka wanda ya zaɓi cewa in liman na karatun bayyane ya yi shu, yana da hujja, kuma magabata da yawa sun tafi shi ma akan haka. Amma dai cewa ya karanta Fatiha umuman saboda amfani da hadisin la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab, to yana da matuƙar muhimmanci, yana da mazhaba tana da ƙarfi sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Irin waɗannan matsaloli har abada in za a rubuta za a ce malamai sun yi saɓani. Duk da karin jayar da wata mazhaba, wata mazhabar tana nan kuma suna nan da hujjoji masu ƙarfi. Haka in kana karatu daga asali ga irin kamar su Fathul Bari, kana karantawa irin Nailul Awtar na Imam Shaukani, in kana karantowa irin wannan, to ba za ka dami kanka ba da dole dole sai mazhaba kaza ta zan. Za ka ji kowane mazhaba tana da ƙarfi, wanda ya fi maka bayyana a rinjaye sai ka yi aiki da shi, amma dai babu iskali, wallahu ta'ala.
A wanda ya ce malam ne to halacci ko haramcin yin istimta'i ga matashin da ƙarfin sha'awa ta yi masa yawa, kuma istimna'i ga matashin da ƙarfin sha'awa ta yi masa yawa kuma yake gudun aikata zina.
Ƙauli mafi inganci na malaman mazhabobi guda uku da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila shine baya halatta ko irin wannan abin ya auku. Tsoron zina, akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada shawara na yin azumi. Saboda haka in kai azumi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada da istimna'i na magani da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bada shawara akai. Don haka ka guji istimna'i, baya da kyawu a musulunci kuma baya da kyawu a lafiyance, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce, malam Allah yana son a yi mana bayani ya ake yin ƙarfin zuciya ta hannu da barin saɓo. Ya ce ya yi ya yi ya kasa, ko malam a taya mana addu'a.
Duk muna inda mun sai ake yin ƙarfi ne da mun duk muna haka za ka yi ta yi, ya ja ka ka ja shi, ya ja ka ka ja shi, ka yi addu'a Allah ya sa kai za ka yi mai kayi, ba shi zai yi ma kayi ba. Shedan babu wanda ya tsira daga gare shi. A kisa da ake rawaitowa daga Imamu Ahmad, kun san ta sananna, da ya zo mutuwa, ɗan ɗan shi Abdullahi ko Salih ya rawaito shi cikin masail na Imamu Ahmad bin Hanbal, cewa bayan ya zo mutuwa ɗan ɗan shi ne mai talqini, Abdullahi ne ba Salih ba ne, ne mai talqini la ilaha illallah, yana cewa la ba'adu, la ba'adu. Ya ji tsoro. Bayan ya farfado ya ce ina cewa la ilaha illallah, kana cewa la ba'adu. Ya ce shedan ne ya zo ne, ya ce daɗa yanzu Ahmadu ka hi ƙarfi na ko? Ya ce la ba'adu, har yanzu ban hi ƙarfin ka ba sai an cire raina. Ai babu wanda zai gaya maka cewa shi ya fi ƙarfin shedan, kai ma ka biyo ni mu fi ƙarfin shedan. Kowa abin da zai gaya maka hanyoyin fin ƙarfin shedan shine bin littafin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kauce mason rai. Da ni da kai duk muna nan muna ta kokuwa. Zai yi ni da zan gaya ma ya zan kafi ni, kafi ni a wannan babin. Zai yi wata ran in fika, wata ran ka fi ni, zai yi wata ran muna jayayya. Don haka ka dai ci gaba da tuba da istighfari da komawa makaranta da sauraron karatu da ƙoƙarin tashi kai sallar dare da ƙoƙarin ikhlasi, kyautatawa, sai Allah ya shiga cikin lamarinka. Muna fata Allah ya shiga cikin lamarinmu duka, ya kasance mun fi ƙarfin shaiɗan, amma babu wanda ya fi ƙarfi ne har koyaushe, kamar da Imam Ahmad ya ce bai fi ƙarfi ne ba, ga ya a bisa gadon mutuwa. Bancin Imam Ahmad shi aka sani wanda Allah ya jarabta da alkhairi da sharri kuma duk ya ci nasara. Allah ya jarabta da sarakuna suka wahalsai, suka bashi kashi, suka ɗaure shi, suka yi kaza, amma bai taɓa zagin su ba. Ɗaya daga cikin su ya ce a kamo shi, ya ce na ji an ce kana zagi, kana tara mutane kana zagi na. Ya ce ai ban gani yana halatta a zagi shugaba, don shi ban zagin ka. Abin da ya sa ɗaya kenan, ban ganin halas ne, don shi ban yi, ba wai don jin tsoro ne ba ko wani abu. Aka gama aka yi sarakunan baya suka dinga bashi, suka dinga bashi, ya ƙi ansa. Ɗiya ne suka ce kai kace yana halatta in shugaba ya ba mutum ya ansa. Ya ce ya yarda halas ne, amma dai bai karɓa ba. Kaga wannan wara'u da tsantseni, Allah ya jarabce shi da abubuwan da yake na fitina ne, na wahala, na sharri, kuma ya yi haƙuri a kansu da bugu da aka yi mai. Ji bai yadda ya ce Ƙur'ani halitta Allah ba ne duk da wahalar da ya sha, amma duk da cikin wahalar kuma bai yadda ya zagi shugaba ba, da yana ganin zagin shugaba haramun ne, cewa Ƙur'ani halitta Allah ne shi ma haramun ne. Zaka bai yin ko ɗaya, ka zage ni, ka ci mutunci na, ka buge ni, Annabi sai ya hana in ci ma mutunci, ba zan yi ba. Shugaba kake, addu'a nake maka ta ƙwarai. Don haka baki abin da tsakana da kai kenan. Ba don ina oke a yanzu ya shirya addu'a ya kai muna akai mai kuɗi, a ban so, na gode. Ba don kwaɗan abin ku nake muku addu'a ba, ba don tsoron ku ba ne. Da ina tsoron ku da ni ma na zo na ce Alƙur'ani halitta ta aka yi domin in huta. Haka babu maganar tsoro, ba kowa ne ka tsoro ba sai Allah, amma ina tafiya akan nassosa ne. Nassi ya tabbatar da Ƙur'ani ba halitta Allah ba ne, Ƙur'ani siffa Allah ne, da shi ne tabbatar da haka. Saboda haka ko kun azabtan ko kun wahal da ni dai haka zan tafiya. Nassi ya ce ka in soki shugabanni, ka in zage su, ba zan yi ba. Don haka ko ku bani kuɗi ko ku duk ɗaya ne. Kuɗi kun kawo yana halatta in karɓa, amma ba wajibi ba ne. Don haka ban so a mai san muku abinku. Samun irin Imamu Ahmad yana da wahala, don shi aka mai lakabi Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Mai sun cikakken wannan yana nan cikin Bidaya wan Nihaya. A Ibnu Kathir ya kawo cikakken kissar ta sassata yadda aka yi da Ma'mun da waɗanda suka zo baya ne na sarakuna, kuma yadda aka yi duk wannan yana nan ciki, wallahu ta'ala.
An ce saboda lokaci, akwai wani bawan Allah da ya rubuto neman addu'a, ce malam da Allah da ‘yan uwa a sa shi cikin addu'a, gobe zai je ya kai kuɗin fansar an su ɗan iyayensa a hannun barayi a ƙauyen Katsina, domin wata ɗaya da suka gabata ya ji ya kai miliyan 2 suka ƙi ba da ɗan uwan, kuma suka so su riƙe shi. To kuma ga gobe zai koma, ya ce da Allah malam a sa cikin addu'a da ‘yan uwa, Allah ya kai shi kuma ya sa a ceto ɗan uwansa.
Muna roƙo Allah ya kuɓutar da ɗan uwanka da duk jama'an musulmi da a cin ga wayancin mutane, Allah ya kuɓutar da su. Sannan mu ma Allah ya tsare mu da annan, Allah ya tabbatar muna da tsaro. Wayannan mutane Allah ya yi muna maganin su, duk mai taimakon su Allah ka wargaza lamari ne, duk wanda ke kama musu Allah ka wargaza lamari ne, ka tona musu asiri ya rabbal alamin. Allah muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah kakka bar mu cikin wannan wahalar da muke. Allah ya kawo muna mafita, Allah ka kawo muna mafita ya rabbal alamin. Shikenan, wa subhanakallahumma.
Sai kuɗin marayu.
Ok, kuɗin marayu an samu 75,190. Allah ya saka da alheri. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.